قال قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس. An samu hadisi daga Abdullahi bin Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da su, ya ce qadima Uyayna ibn Hisn, Uyayna dan Hisn ya zo garin Madina. Fa nazala, qadima bi ma'ana ata, ya zo garin Madina. Fa nazala ala ibn akhi, sai ya sauka wajen ɗan ɗan uwan shi. Waye ɗan ɗan uwan nashi? Shine Al-Hurr ibn Qais, shine Hurru ɗan Qaisu. Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da Hurru ɗan Qaisu. Abin nan sahabi ne daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin sabon da suka zo wajen Annabi suka musulunta lokacin da Annabi ya fito daga yaƙin Tabuka. Lokacin da Annabi ya zo daga yaƙin Tabuka, a wannan lokaci yana cikin jama'a da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka musulunta. Allah ya kare yarda da shi. To babban mutum ne, hafizi ne, mahaddacin Qur'ani. Bari ka jiya. Wa kana minan nafari alladhina yudinihim Umar radiyallahu anhu. Shi ko al-Hurru ɗan Kaisu yana cikin mutanen da Umar ɗan Khattab, Allah ya kare yarda da shi, yake kusantar da su gare shi. Ma'ana yana cikin makusantar Umar ɗan Khattab. Wa kana al-qurra'u ashaba majlis Umar radiyallahu anhu wa mushawarati kukulan kanu aw shubbanan. Shi ko Umar kaje ɗabi'a ta. Waton mahardata Qur'ani, wa kana al-qurra mahardata Qur'ani, to sun kasance su ne abokan majalisar Umar, wato su ne mazauna 'yan majalisar Umar ɗan Khattab, su ne cabinets nashi. Wa mushawarati, kuma su ne abokan shawarar shi. Hukulan kanu aw shubbanan, daɗa dattijawa ne ko kuma matasa ne, samari ne, ba ruwa ne. Kana nan dai da Qur'ani, kana da ilimin addini, ka san Qur'ani, ka san hadisi, ka fahimci addini, to Umar su irin su su ne cabinet nashi. Da su yake zama, da su yake shawara, da su yake tattaunawa. Ka gani? Don me? In ya manta da wani abu ko wani abin da bai sani ba, to ya tara wanda suke kaza ne. In zuciya wata ran ta ɓaci ta ruhe, mutum ya manta da wani abu, to su suna naka sai a ce ai kaza kaza ne. In ya yi kuskure a tuna, kaji abin da yake. To oh ba ta to shi tun da an ce yana cikin mutanen da Umar ke kusanta, kuma an ce muna Umar ga wanda ke katunsa, kaga sai nuna ma Hurru ƙari ne, mahaddacin Qur'ani. Mun gane abin? Ya ce ma wani ƙari, ya ce ma wani hafizi, duk guda. An ce ƙari za ce makaranci, hafizi za ce madaci, da ƙari da hafizi duk guda ne. Yawa, mun gane ko? Yawa. To Umar abin da yake kenan, su ne a kusa da shi, su an mashawarta, daɗa dattijawa ne ko samari. Me abin? In kana da ilimin addini, ka san Qur'ani da hadisi da kaza, to wanda bai san nan ko da yana da ƙananan shekaru, to da tunani ne da ɗabi'a shi da halaye ne zaka gani dattijawa. Saboda wannan ilimin da yake ɗauke da shi zai sa shi ya zama da ɗabi'a ta dattijawa, magana da shawarwari da hangen nesa ne ba irin da tsaron shi ba, don shi yana hangen nesa ne a shari'a. To shi yasa Umar faruwa ko matasa ne, in dai kana ɗauke da wannan, kana da wannan quality ɗin, to Umar ɗan Khattab zai kusanto. To da wancan mutumin ya zo daga ƙauye, ya zo wajen wannan ɗan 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 uwa ne Hurru, sai dai ya ce mishi, faƙala Uyainatu libni akhi, sai dai shi Uyaina ya ce ma ɗan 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 uwa ne Al-Hurru ibn Qais kenan. Sai ya ce mai yabna akhi laka wajhun inda hadha al-amir, ya ce ya kai ɗan ɗan uwana, kana da matsayi wajen wannan shugaba. Wajhun matsayi, kana da matsayi wajen wannan shugaba ne, wajen wannan jagora. Ya ce fasta'adhilli alai, ka nema min izini gare shi, ina son in zo in ga shugaban mu'minai in yi magana da shi, ka nema min izini don Allah.
Fasta'azana fa'azina lahu Umar, sai ko shi Hurru ya nema mai izini wurin Umar ɗan Khattab, sai dai Umar ya bar da mace ba ko ya zo ya faɗi abin da yake son ya faɗa. Falamma dakhala, da ya shiga shi wannan mutumin din Uyaina, ya shiga wurin Umar ɗan Umar, kala sai ya ce, hi ya ibn al-Khattab, saurara ka ji ya kai ɗan Khattab. Wannan kalmar hi Laraba na amfani da ita domin gargaɗi, ana son a yi ma wata magana. Sai ce ka saurara ka ji ya kai ɗan Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazla, na rantse da Allah ba ka ba mu isasshen rabonmu, ba ka ba mu wadataccen rabonmu, ba ka ba mu rabo mai yawa. Aljazal ana nufin rabo mai yawa, ashay'ul kathir, abu mai yawa shi ake nufi da aljazal. Sai ya ce mai ba ka ba mu rabo mai yawa, ma'ana bai ba su isasshen haƙƙin su ke. Wala tahkum fina bil adal, kuma ba ka yi mana hukunci da adalci, ba ka hukunci tsakankaninmu da adalci. Ka ji biyu? Kaga wannan sifofi abin da suke nuna a zahiri kenan Umar dan Khattab yana zalunta su. Yan ce mutum bai ba mutane haƙƙin su cikakke, an ce a ba wani 100,000 sai ka bashi 50,000 ko ka bashi 75,000, kaga an samu matsala. Sannan in matsala ta samu an kawo kana shugaba ka yi kaza kuma ba ka adalci, sai ce ma Umar dan Khattab ka ji abubuwan. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu hatta hamma an yuqi'a bihi, sai Umar dan Khattab ya asa rashin ɓaci, har ma ya himmatu ya afka kai, ma'ana inda yake zo na har Umar ya taso ya zo ya dahe shi. Taso Umar shi kakat ya riko gare shi abin da dai, saboda shi ya san matsayi ne, ya sani daidai yake ko ina duk gwamnonin da ya tura yana sa ai kaza, kuma bayan ya tura gwamna yana tura ƴan leƙen asiri ga gwamna, bai san abin da ake yi ba. Daga birni sai a turo ne iska gwamna a jiha ta yi birnin tarayyar, wannan yana ne na bincikar jama'a ya kaza, gwamna bai masa me ake yi. Sai a dawo a gama Umar ce kaji yanayin da mutane suke ciki, sai gwamna ɗaya Umar ya ke ko ji Umar ya iso. To sai ga wannan ya zo fada ce yana ga wannan. To shine Umar fa sai ya hasala, rai ne ya ɓaci, sai da ma ya himmantu na ya afka, ma'ana nan wurin Umar ya so ya ci baki ne, ya so ya bashi kashi, ya mai ladabi. Faƙala da Hurru, sai shi wannan ɗan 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 uwa wancan Hurru ɗin nan ɗan Kaisu, sai ya ce ma Umar da mun kaga su a tare, ya nemi izini ya ce ya zo da shi da ɗan uwan nasa sun shigo, sai kawai ya ji ga abin da ɗan wani faɗa, ɗan uwan bai ma gama me zai faɗa, ɗaya sai ya ji ga magana ta to bakin bakawai ya ce kaza kaza. To Umar na zaburowa ya akan mai, sai Hurru ya ce mai, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, inna Allah ta'ala qala li nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam, lalle Allah madaukakin sarki ya ce ma annabin shi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ce Allah ya ce ma annabi wannan, khudhil afwa, ka rinka yin afwa wa mutane, ka rinka yi wa mutane afwa, wa'mur bil urf, ka rinka umarni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilin, ka kau da kanka daga jahilai. In suna ma magana ta jahilci, aikin jahilci, kau da kanka daga su. Aya ta 199 a suratul A'raf. Shi jahili da mun kullun sai karanta da shi jahili ba ka raba shi da magana da aiki da komai na jahili, aikin jahilci. To kai mai ilimi, a shi jahili da kasan likita ne a kamar mara lafiya a asibiti. Duk wani abin da likita ke ji ya yi karatu ga shi cikin farkon kare komai, sai ya taɓa mara lafiya. Ya taɓa shi a wurin har kashi ne sai ya taɓa. Ya taɓa wajen al'aura shi, ya taɓa ina, ya sa ina, ya sa ina, ya yi mi, ya yi, ya kusanci ba kawai, ya kusanci mahaukaci, ya yi mi, ya yi mi, sannan ya ƙare, ya ciccire kaza, ya gyara, ya yi kaza da sauransu. Haka nan mai ilimi yake. Wannan jahili ne, ba kuma ya ƙyale shi ba, duk abin da yake so ya faɗa. In ya ƙare sai a bashi magani, sai a karanta da shi. Amma bambanci yake, wanga ya sani malami ne ko wanga ɗalibin ilimi ne, ya yi karatu, duk abin da ake nufi ya sani, wata manufa gare to irin su tukin sai aka yi su. Idan malami ya shiga yana dambala, to an ka tashi mai da martani aka sai a kifa, ba a tsara kuma za a gaya mai kuma hawa ne aka yi yadda ya dace. Ya gano ana shirye da shi, kuma duk abin da yake ji ana jin iri ne dozin guda. To shi kenan, shi jahili ba a yi ƙyale ba, bai san abin da yake, bai da hankali.
Gane? To sai ɗai Hurru ya ja mai wannan aya, ce ai Allah ya ce ma annabi kaza. Sai ya ce mai wa inna hadha min al-jahilin. Yana kai ƙarshen aya sai ya ce wannan yana cikin jahili. Ya ji Hurru ya nuna ɗan uwa ne, don shi Hurru ɗan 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 uwan wancan ne. Kaga zaman ma ɗaya kai gare shi ke. Sai ya nuna wanga ɗan uwan nashi, ɗan uwan uba ne, ya ce wannan yana cikin jahilai. Haka ne kawai ya fito. Wanda a ƙauye zaune dai ba sai da ya ilimi birni ya koma ba, to akwai rangwame na ilimi da addini da mu'amala da kawai. Da kawai ya tsatsaye da shi da wurin magana da mu'amala da komi addini ni da nan tsatsaye ba kawai ba wanda ya shi. Bayan ya kai ƙarshen aya sai ce to wanga yana cikin jahilai, kuma kaji abin da Allah ya ce ma. Sai ya ce wallahi ma jawaza ha Umaru hina talaha. Abu Huraira ya ce na rantsi da Allah, Umar ɗan Khattab bai wuce wannan aya ba hina talaha, lokacin da Hurru ya karanta ita. Sai ya tsaya cik, ya ci birki, bai isa wajen ɗan uwan shi ba. Sai ya ce wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala. Da Muhammad ya zama mai tsayi ne, mai cin birki ne a wurin littafin Allah. Ma'ana da aya an ce Allah ya ce kaza, to mu tsaya. Ba Allah ne ba. Shike ya zabura kan kujera ta ya ce ya far mai ya mai ladabi. Don kaga shugaba ne, shi shugaba da mun da mai jahilci da mai ta'addanci an kawo mai zai gyare su ko ya sa a gyare su gaba ne ce a yi mai goma. Ce ina wane ce a kashi gidan yari. To Umar ya so da kai ne, don shi da kai ne yi yake ba ya kai ka shiga kasuwa ya ga wanda kai albusu bulala kawai ka kai. Sau a daidaita sau kana nan kana wani shiri ta kamar ka tojo budurwa ko kana magana da mata kajin da aka Umar ya zuba ma bulala ba. Duk da masallaci ba da bulala ke shiga. Istawu wa tadilu, zai tsaya dibe ku sosai, ya bi nan ya dawo ne da ya ci mutum yau ko da ya riga karanta da kai tambara a cikin kanka. Magana baka ganewa addini ne har bisa baka barin kuɗin ka kai to duk su zura ne. Ka bar kuɗin ka mana, ko in ka kare ciniki kasuwa kamin ka zo gida da Allah ka aza su nan gaban aljihu ko ka aza bisa ruwa ka hawa shi kawai. Ka ga sa gane ba ka gane ba iska kake. To ba shi ne sunan shi ya sa an goyi a rayuwa kana ga wai kullum addini yana katu. To in ya san an karantar da ku to duk da san to Allah da kare shi. Kasuwa haka yake, wani yana da mutaddan abin awo, wani ya zo ya haɗa mai kyau da mara kyau, manya sama yan ƙanana ƙasa. Dan kasuwa bulala ɗaya kaji ko da yake juya sai ya ga Umar ɗan Khattab da jami'ai tare da shi. Sai ya soke kai fara gyara, dole ka gyara shi. To shi ne Umar sai ya faɗa ta. Ana karanta Qur'ani sai ya tsayi. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Allah ya tsare. To kaga wannan hidimomi ana nuna mana ga yadda Umar ɗan Khattab ya yi haƙuri, ga yadda ake son mutum ya haƙuri in an taɓa shakhsiyyar mutum. Kaga duk nan magana haƙuri kadi ba ba inda aka magana an taɓa addini. Daga kaza kaza mutuncin ka wani naka kaza, to kaga yadda Umar shi aka taɓa, an kira shi da azzalimin suna. Kuma sai yana kaza ya zabure ya mai ladabi, aka karanta ayar Qur'ani aka ce mai wanga jahili ne. Sai ya tsaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya tsare. Wannan hadisin kamar da muka ji kaga nuna haƙuri yadda ake son mutum ya haƙuri an taɓa shi. Saƙon ke. Na biyu ga falala nan abin nan ko mu ce fa'ida daga cikin fa'idodi, ga falala daga cikin fa'idodi, ko mu ce hadisi na nuna mana falala da matsayi irin na Umar. Yana tsayawa wajen hanin Allah kuma yana zartar da umarnin Allah madaukakin sarki. Ya taso ya zabura ana jan aya sai ya ci miki ya tsitsa yana sauraron koro yana mai magana. Bayan ya kare sai ya zauna komai bai saki wannan jahili. To fa'ida ta biyu, kaga fa'idar a samun na hannun damanka su zama waɗanda suka fahimci addini, in su a samu su zama masu ilimi, su zama masu ilimi. Kaga abin, kaga da ba irin wangana nan tare da Umar ba shike.